Fata nake a zuban hasken gwalagwalan ma'anoni kake, sannan na ji waridi da sirri mai fuffike, in ambaci shugaba da baitocin tsallake, kashafin dai zil jalali ni ma jubi nake. Ya samadin kai riko da hannu na so nake, in shiga gaibul guyubi nai magana can nake, lailin kaya a tekunan madadi in fake, in ga abin nan da duk ido tsoro nai yake, banki ko in faɗa wa kauni bilayi suke. Salatin daidan kai shi komai haske yake, sau adadin wanzuwar ka kai masa tuba nake, adadin ilimin ka sau yawan komai can nake, ka tabruzi cikin salatin daga kai yake, yau lahutul wasali zai shiga aiki nake. Duk wata daraja cikakkiya gama aiki take, duk wani kadari da martaba sinamar suke, duk wani tsari da babu shi rushewa yake, duk wata tafiya idan ta bar shi tsayawa take, shi ko a ina ubangidan mutajalli yake.
Marjana da ambaton muje wani motsin ake, tafiyar tuni ta tafi kawai kusawa ake, yi maganar Nasirul ina ya ta doki muke.
Hasken halarar yana da zafi feshi yake, masu garaje ta ko'ina konewa suke. Duk mai san saduwa da annabuwala yake, mai aikin ambatan saɗi maucewa yake, kun tafiya a halararsa har karewa ake, masu baka'in tafakkuri kuma hauka suke, masu kusanci da shi gaba ɗaya mutuwa suke, duk mai koyi da shugaba kasawa yake, wanda yake maryawan salati tafiya yake, a yi alƙibla da shi a tabbata gafala ake, masu karanta shi don su san shi bulayi suke, kashafi in yayi rai yawa kullewa yake, kai wata rangara ma hijabin rahama yake, jahili ya fi malami kusanci magana muke, hauka ya fi hankali mutunci ƙari nake, talauci ya fi dukiya wadata tsaraba muke, girman nasaba da ya yi sosai kaga ya fake.
Dan Allah ambato gaya mana yaya yake.
Aini ma ban sani ba da ɗarkicewa nake, a cikin baiwarsa duniya da kiyama suke. In ka riga dan ka rayuwa kai a ina kake, jiki karewa yake na annabi daɗuwa yake. Mai asminatul zamani tashin mai fuffike, mai amkinatul makani kullum shahara yake. Ya bayyana sai a ce da kai daɗa ɓuya yake, yana daɗa ɓuya ana faɗin ai fili yake. Makasudin sada saduwar sadaddu yake. A ce masa bawa, a ce ga Rabbu masoyi yake, a ce masa kuma ɗan adam, a ce sanadi nai yake. In yayi magana da baki furcin Allah yake, ka bi ce ka bi jalali ishara ake. Yarda da fushin saka ga duk daga Allah suke. Duk musuluncin da babu shi kafirci yake, duk imanin da babu annabi shirka yake, in shirya babu shi ciki kaga bata ake, duk ni'imar da kaga babu da azaba take, in ka taho babu shi ka juya halaka ake. Rayyar sashi ko da wasa tsayuwa yake, jikin da yarsa mai gida kuce shafewa yake, in ba shi zuciya gaba ɗaya mutuwa take, kuce kuncin rayuwa ga mai bijire mar yake, shi ne wata dilhaya ta kama a ragi muke.
Kebi na sannakin ga kaina da fasa yake, ana burin bayyana shi sai da ɗaboya yake. Sassauta min na ɗauki daidai ni so nake, in san shi a kudubul wujudi fana'i nake. Dan Allah taimake na annabi yaya yake.
Yadda ya darsa zuciyar ka ishara take, sai dai Kuma duk saƙon guda canzawa yake, daga ruhin har jikin da siffar sauyi suke, kai har sunansa yayi daban ko a ina yake. San mai ƙasai, ruwa da iska magana suke. Kai ko a cikin gidanka caccanzawa yake, yadda kake jin sagun iyalinka daban yake. Tambayi yaran ka samu manyan ka jiya suke, kallon girmansa sai ka gane bulayi ake. Abin da ya dace da shi a ilimin Allah yake. A san mai Ahmad yake, a nan ƙasa Mahmud yake, cikin ruwa bari yake, ga iska mahi yake, ga ruhi zati yake, ga zati ruhi yake, ga siffa suna yake, ga suna laƙabi yake, ga kudura kadari yake, ga ƙarfi iko yake, ga girma daraja yake, ga mulki tsari yake, ga Rabbu masoyi yake, ga bayi rahama yake, ga kauni majazi yake, ga kansa haƙiƙa yake, ga aljanna uba yake, ga 'yan wuta ceto yake, ga daɗi ni'ima yake, ga cuta waraka yake, ga haske haske yake, ga Allah hujja yake. Ta duk inda ka bi shi da canza kamanni yake. Tasirin rayuwar halitta daga shi yake, tsammani ko zato a nan duk buya suke. Shi ko yaƙini idan ya zo rushewa yake, in ba shi sitirar mutum yayewa take. Saraici matuƙar da mai gidanmu mutunci yake, sai ma ya bayyana. Kai billahi azimu komai ƙarya yake, annabi ne gaskiyar halitta magana nake. Kai cijewa yake, ƙwaƙwalwa tafasa take, ƙirjin nauyi yake, wutar garwashi take. Duk wata dawar da babu annabi wofi take. Sabanin hankali dalilin ajali yake, baya inuwa da rana dan shi haske yake, amma a duhun yakan yi in fitilar ta fake. Tufafi bai maryawa kaɗan ma haka haka yake, yana hira da zuciyar mutum ko a ina yake. Kai daga ka gan shi zaka san daga Allah yake, yana kallon baya ne kamar gaba har tsallake, in yayi taku kaɗan kamar miliyoyi yake, ko ba ruhi da rayuwa rayayye yake. Duk girman duniya akan farce nai take, lauhul mahfuz kaf akan hannu nai yake. In yayi magana gaba ɗayan kauni shiru take, in ya tsaya har mala'iku dukawa suke. Duk wani rai in ya zo ga annabi mutuwa yake, shi kwa jiki babu shi a nan shafewa yake. In ya kira har duwar watsu amsawa suke, duk wata bishiya da zai wuce risinawa take. Abinci a hannunsa yan uwa tasbihi yake, in kuwa zai sha ruwa ruwan nan murna yake. In ya bi hanya ƙasar gurin alfahari take, iska haske duhu ga annabi jazba suke. In zai hau kan abin hawa dabbar so take, alfadari raƙumi da doki shauƙi suke. Shi kuwa jaki gare shi ma ɗan aike yake, sufa natural mamallakin nasarori yake. Duk wata fawa a nan gurin risinawa take, duk ƙarfin falsafa a nan rikicewa take. Jahilci da ilimi ƙwarai gogayya suke, mulki bauta rashi wadata nan ɗaya suke. Riko tsarkin zuciya ka samu rabo haka ke, ba mizanin da ke awon halara haka yake, ba mai iya auna martabar sai ya sanya yake, ba mai iya gane shugaba ko a ina yake, ba wanda ya san hakikaninsa bishara nake. Daidai ƙirjin ka za ka ɗauka kasada ake, an girmama ɗan adam da siffarsa jiki yake, an ƙawata duniya da motsinsa cika take, an ɗaukaka layira da baiwar sarabo ake, an wa aljanna kwalliya daga shi so take, ita ma ya shige ta kai isassu dai sa suke. Sai ma ya bayyana. Shiga halarar mamba'ul wusuli da daɗi yake, magana a cikin sayan uwa da faɗi take.
Soyayyar shugaba hakikar nutsuwa take, kaga masoyansa ko ina hutawa suke, don ba su da damuwa a kullum fara suke. Sukunin ma an bace shi rai wani daɗi yake, in an yabi mai gidanmu har wani shauƙi muke, da mun ga masoyansa yadda duk suke ƙauna muke, har mu ziyarce su yan uwa ko a ina suke. Soyayya rayuwa masoya lamarin ake. Fito mi ambato mu tabbata aiki muke, mi alkawarin zama da shi ko a ina muke. Kyale gari ko ƙasa ƙabilar ka guda muke, annabi ya dami yan uwan juna duk muke. Mun zama one family kawai soyayya muke. Ya Nura zati ba mu san ka muradi muke, mi tafiyar ambatan ka dan alkhairi take, kai tai mana lamuni na ƙauna koya take, haskaka aikin mu shugaba ko a ina yake, dan kadarin sai da batulu buƙata muke. Idan na tuno wanda ya yi ka annabi tsoro nake, wayar ka ta mamaye halitta shi ya yake, subhanallahi zuljalali da girma yake, da har yayi bawa irin ka to shi din ya yake.